Mai Martaba Sarkin Yawuri ya kai ziyara a fadar gwamnatin jihar Kebbi. Gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin hukumar ƙididdiga ta jihar ta gudanar da taron masu ruwa da tsaki. Ranar 1 ga watan Janairun shekarar 2026 ne za a fara amfani da sabbin dokokin haraji a Najeriya. Sojojin Najeriya sun kai farmakin ramuwar gayya kan 'yan bindiga a jihar Neja. Gwamnatin Kenya ta zargi masu zanga-zanga da yunkurin juyin mulki a ƙasar. Gwamnatin Iran ta kama waɗanda take zargi da bayyana bayanan sirrin ƙasar. Kuna kallon wannan labaran ne daga nan sashen Hausa na IMS Online TV da ke kawo muku cikakkun labaran duniya har ma da rahotanni. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin labaran tare da ni Aminu Garba Birnin Tudu. Mai Martaba Sarkin Yawuri Dr. Zayyanu Abdullahi ya bayyana cewar akwai muhimmancin haɗa hannu da kamfanin Romania domin haƙar uranium a tsakanin Yawuri zuwa Ingaski. Basaraken ya bayyana hakan ne a lokacin da ya kai wa gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris ziyara a jiya Alhamis, yana mai cewa duba da Yawuri Emirate tana ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin jihar Kebbi da ke tattare da albarkatun ƙasa, yana mai ba da shawara cewa yana da kyau gwamna ya yi wannan haɗin gwiwa domin haka zai kawo ci gaba. A cewarsa hakan zai ba da damar samarwa matasa ayyukan yi da dama domin su zama masu dogaro da kansu. Ya ƙara da cewa idan aka mai da hankali wurin inganta wurin, gwamnati za ta iya samun kaso mai tsoka da zai iya kai naira miliyan 27 a kowace rana. Shi ma a nasa jawabi shugaban jam'iyyar APC na jihar Kebbi Alhaji Abubakar Kanazuru ya yaba wa gwamna bisa ƙoƙari da shawarwarin da yake ɗauka don ci gaba al'ummar Kebbi da ma ƙasa baki ɗaya. Gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin hukumar ƙididdiga ta jihar ta gudanar da taron masu ruwa da tsaki domin tattaunawa kan nemo bayanan makarantun allo da islamiyyun jihar Katsina. Gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Malam Dikko Umar Radda za ta gudanar da ƙididdigar makarantun allo da islamiyu a faɗin jihar Katsina, wanda hakan na da nufin ganin gwamnati ta kula da makarantu a gwamnatance. Shugaban hukumar ƙididdiga ta jihar Katsina Farfesa Saifullahi Sani Ibrahim ya bayyana haka a lokacin taron masu ruwa da tsaki akan ƙididdigar makarantu wanda ya gudana a tsohon gidan gwamnatin jihar Katsina. Farfesa Saifullahi Sani Ibrahim ya ce gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda shine ya ɗauki wannan matakin don ganin ya samu sahihan bayanan makarantun da ke jihar. A nashi ɓangaren shugaban hukumar bunƙasa al'ummar jihar Katsina Dr. Mustapha Shehu ya ce ƙididdigar na da nufin inganta makarantun allo, saka su cikin kasafin kuɗi da gwamnati ke yi, kuma taron ya haɗa mutane daban-daban da suka haɗa da shugabannin makarantun allo, wakilan gwamnati da dai sauransu. Ƙididdigar za ta ɗauki cikakken bayanan kowace makaranta da ya haɗa da yawan almajirai, yadda suke samun abinci, hotonsu, wurin da suke da sauran bayanan makarantar da makamantan wannan. Wasu daga cikin waɗanda aka zanta da su sun bayyana gamsuwa da wannan ƙoƙarin, inda suka ƙara da cewa wannan abu ne mai kyau tare da nuna jin daɗi, kuma za su ba da goyon baya da ya dace domin samar da sahihan bayanai. A ranar 1 ga watan Janairu shekarar 2026 ne za a fara amfani da sabbin dokokin haraji a Najeriya. Shugaban hukumar tara kuɗaɗen haraji ta Najeriya, Zacch Adedeji, ya ce a ranar 1 ga watan Janairu shekarar 2026 ne sabbin dokokin tattara haraji da shugaban ƙasar ya sanya wa hannu a jiya ne za su fara aiki. Adedeji ya dai bayyana hakan ne a lokacin da yake yi wa manema labarai jawabi a jiya Alhamis.
Jim kaɗan bayan sanya hannu don sabuwar dokar haraji da Shugaba Tinubu ya yi, ya ce tazarar watanni 6 da aka samu zai baiwa gwamnati damar shiryawa da wayar da kan al'umma da kuma daidaita kasafin kuɗin ƙasar bisa la'akari da yadda ake gudanar da al'amura. Idan aka samu irin wannan sauyi, yana ɗaukar lokaci kafin duk masu ruwa da tsaki a ɓangaren su sauya tsarin da ake amfani da shi. Adedeji ya jaddada muhimmancin fara amfani da sauye-sauyen a farkon shekara, yana mai cewar hakan zai baiwa masu ruwa da tsaki damar aiwatar da shi yadda ya kamata saɓanin a tsakiyar shekara. Sojojin Najeriya sun kai farmakin ramuwar gayya kan 'yan bindiga a jihar Neja. Dakarun sojin saman Najeriya sun ce sun ƙaddamar da gagarumin farmakin sama kan sansanonin 'yan bindiga a jihar Neja a ranakun Laraba da Alhamis a wani yunƙuri na kawar da 'yan fashi da suka kai hari kan dakarun ƙasar a baya-bayan nan. Wata sanarwa da rundunar sojin saman ta wallafa a shafinta na sada zumunta ta ce an kai harin ne ƙarƙashin shirin Fansan Yamma domin kawar da barazanar tsaro da 'yan ta'adda ke haifarwa. A ranar 26 ga watan Yuni, bayan samun bayanan sirrin, rundunar sojin sama Najeriya bayan haɗin gwiwa da sauran jami'an tsaro ta gano ayyukan 'yan bindiga da suka haɗa da satar shanu a yankin Kakihun da Kumbashi, in ji sanarwar wadda ta samu sa hannun daraktan yaɗa labarai na rundunar, Air Commodore Ehimen Ejodame. Nan take rundunar ta ƙaddamar da hare-hare da suka yi sanadin kashe 'yan fashin daji da dama da lalata kayan aikinsu da kuma hana su haɗuwa, kamar yadda sanarwar ta bayyana. A cikin makon nan ne aka samu rahotannin da suka ce 'yan fashin daji a jihar ta Neja, arewa maso tsakiyar Najeriya, sun kai samame a wasu sansanonin sojin Najeriya inda suka kashe jami'an soji aƙalla 17. Wata sanarwar da rundunar sojin ƙasar ta Najeriya ta fitar ta tabbatar da kai harin, sai dai ba ta yi bayanin kan yawan sojin da suka rasa rayukansu ba sanadiyar farmakin. Neja na cikin jihohin Najeriya masu fama da matsalar tsaro, inda 'yan bindiga suka tarwatsa ƙauyuka da dama, lamarin da ya haifar da asarar ɗimbin rayuka da kawo cikas ga ayyukan tattalin arziki. Gwamnatin Kenya ta zargi masu zanga-zanga da yunƙurin juyin mulki a ƙasar. Ministan kula da harkokin cikin gida na Kenya, Kipchumba Murkomen, ya yi zargin cewa masu zanga-zangar a ƙasar na yunƙurin kifar da gwamnati, kalaman da jagororin zanga-zangar suka ce wani yunƙuri ne kawai na kau da kai daga buƙatunsu. Ɗaruruwan 'yan Kenya ne suka fito zanga-zangar ta ranar Laraba, wadda aka shirya ta don cika shekara ɗaya da gudanar da zanga-zangar adawa da manufofin gwamnati da kuma nuna fushi game da mutuwar wani matashi a kwanan nan a hannun 'yan sanda. To sai dai a yayin wani taron manema labarai, Murkomen ya bayyana cewa masu zanga-zangar na ƙoƙarin kifar da gwamnati ne, lamarin da ya ce ya sanya 'yan sanda dakatar da ɗimbin jama'a da ke neman kutsa kai cikin majalisar dokoki da kuma fadar shugaban ƙasar. A martanin da ɗaya daga cikin jagororin shirya zanga-zangar ya maida kan zargi na hamɓarar da gwamnati, ya ce ba komai gwamnati ke ƙoƙarin yi ba face karkatar da hankalin al'umma daga al'amarin. Gwamnatin Iran ta kama waɗanda take zargi da bayyana bayanan sirrin ƙasar. Gwamnatin Iran ta ɗauki matakin gudanar da kame tare da tabbatar da hukuncin kisa kan waɗanda take zargi suna da alaƙa wajen tattara bayanan sirri ga Isra'ila. Wannan na zuwa ne bayan hukumomin ƙasar sun zargi wasu da aikata laifi da suka bayyana da abu mai ɗaga hankali na yin kutse cikin harkokin bayanan sirrin ƙasar tare da kwarmata su ga Isra'ila. Hukumomin ƙasar sun ce bayanan da aka kwarmata wa Isra'ila ne suka taimaka wa ƙasar wajen samun nasarar kashe wasu muhimman mutane a yankin. Daga cikin waɗanda aka kashe har da kwamandan rundunar juyin juya hali na ƙasar da masana nukiliyarta, lamarin da Iran ta alaƙanta da tattara bayanan sirrinta da jami'an hukumar leƙen asirin Isra'ila Mossad Da ke cikin ƙasarta. Nasarar da Isra'ila ta samu ya girgiza Iran matuƙa, wanda hakan ya sa hukumomin ƙasar suka kama duk wanda suke zargi yana da alaƙa da kwarmata bayanan sirri, inda ta ce ta ɗauki matakan ne domin tsaron ƙasarta. Ƙarshen labarun kenan, amma kafin mu yi sallama, tun da farko kun ji cewar mai martaba Sarkin Yawuri ya kai ziyara a fadar gwamnatin jihar Kebbi. Gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin hukumar ƙididdiga za ta gudanar da taron masu ruwa da tsaki domin tattaunawa kan nemo bayanan makarantun allo. Kazalika kun ji cewar ranar 1 ga watan Janairun shekarar 2026 ne za a fara amfani da sabbin dokokin haraji a Najeriya. Sojojin Najeriya sun kai farmakin ramuwar gayya kan 'yan bindiga a jihar Niger. Gwamnatin Kenya ta zargi masu zanga-zanga da yunkurin juyin mulki a ƙasar. Gwamnatin Iran ta kama waɗanda take zargi da bayyana bayanan sirri a ƙasar. A madadin shugaban sashen watsa labarai da al'amuran yau da kullum, Yahya Abubakar, ni Aminu Garba Birnin Tudu da na shirya na gabatar ke cewa a huta lafiya.